Amma ka zo ka ce ka ƙaryata annabi, annabi ya tabbatar bayan shi babu kamar karnin, babu kamar sahabbansa, bayan sahabbansa babu kamar tabi'ai, bayan tabi'ai babu kamar atiba, bayan atiba babu sama da atiba'ut tabi'in. Saboda jahilci da rawar kai da girman kai wa nassoshin alkur'ani da karya hadisan manzon Allah, ku yi musu karan tsaye kamar yadda malaman ku suka saba. Wannan shine faɗan da muke faɗa ko da gobe. Duk rigimar da kuka ga muna yi, wallahi abin da muka sansano ana so a yada al'umma kenan. Yau a shigo garin Kano a yi lacca, a nuna da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abi Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal ba su kai ƙurar wani malami ba, ba su ma isa ba. Ka hararo duk wanda zaka hararo, ka tunano duk wanda zaka tunano. Subhanallah, ni abin da ya daure mun kai, wai ya faɗi wannan maganar ai makabbara, kuma mutane sun zo sun cika su tashi su tafi. To wallahi billahi allazi ya ƙaryata manzon Allah a wannan maganar. Gashi tare muka karanta da ku ko? Annabi ne ya faɗa. Wanda idan da ma mutum yana da hankali da ba zai yi umumi ba, ba zai faɗa abin biljimla ba, sai ɗan wata togaciya wacce zai ɗaya samu ka ba. A'a, saboda ya tumbatsa da ilimi yake gaya ma hararo duk wanda zaka hararo, ka tuna duk wanda zaka tuno, ka kawo duk wanda zaka kawo. In dai kai ba sahabi ba ne ba, Ahmadu Tijani ya fi ka. Mu fa Ahmadu ma muke kiransa dan Tijan, saboda kasancewa bai da wata imama addini. Amma za mu ce Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik bin Anas, za mu ce mai Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, ko ba ka ba ne ba, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Turmuzi, Ibn Hibban. Duk wa'annan malamai ne, imamai ne da duniya ta sallama wa iliminsu. Ba wanda ya sallama malamin da kake faɗa, ba wanda ya san malamin da kake faɗa. In ba mu a nan ba, ina zaka je ka faɗe shi ma wani ya sallama masa? Wa ya san shi? Wa ya taɓa yin addini da abin da ya rubuta in ba kai ba? Kai ba ka san shi. Mu muna cewa ma ba mu yarda da addinin da yake koyarwa ba ne. Kai kana magana cewa wai ba wanda ya kai shi. Yanzu duk duniya akwai wanda ya isa ya ce zai addini ba tare da Muwatta, ko ba tare da Bukhari ba, ko ba tare da Muslim ba, ko ba tare da Sunan Ibn Majah ba? Akwai wanda zai ce duk ya fi ƙarfin wannan littattafan? Shi kansa yana leƙa wa'annan littattafan ya ce an ce kaza daga cikinsu. Me yasa bai faɗi nasa ba? In ka ji ya faɗi nasa, to wannan shine ɓarna ta farko da nake kiran mutane zuwa a gare na farko, ya maza ya zo ya tuba, saboda wallahi ya ƙaryata annabi. Sai abu na biyu, cewa da yayi salatul fati ta fi salatul Ibrahim. Wannan ya fi bani mamaki. Garin Kano, garin da ake son manzan Allah, wani ba ƙauye ya baro ƙauye ya zo birni irin Kano ya tara mutane ya ce wallahi salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Salatul fati fa ba ruwaya ko da ifiya babu, ba ma fa ta Shehu Tijjani bace ba, ta wani Bakari ce, shine ya kirkiro kayansa. Wallahi ba ta da ruwaya ko ƙwaya ɗaya. Wallahi salatul fati ba ta da ruwaya ko ƙwaya ɗaya. Abinda suke zuwa su je su ɗebo wani tarkace su jingina wa Sayyidina Ali. To mu kaddara ma mu ce zuwa ga Sayyidina Ali, shi ma kuma ba wannan lafazin da suke karantawa ba ne, shi ma bai inganta ba. To sa'a ce ma lafiya lafiya ce ma kaga bar ku ji. Kun ga wannan fatiha da salatul fati din da ake faɗa, wallahi haramun ne. Waye ce fatiha da salatul fati? Waye ya hada? Fatiha daban, fati daban. Kun fahimta ko? Shi kansa lafazin fatiha din, in an zo taro fatiha da salatul fati, so ake fa a kore salatin manzon Allah ne. So ake a kore me? Salatin annabi. Shine aka hana mutanen Kano ko mutanen garuruwa da dama in sun zo su ce sallu ala nabi.
Sai aka sauri aka janye annabi gefe, sai aka ce Fatiha da salatul fati. Me yasa ba za a ce Fatiha wa salatul Ibrahimiyya ba? Tun a nan bid'ar ta fara, a cire annabi koma baya, a saka wani mutum ya zama shine a gaba. Wanda wannan aqida ce mai zaman kanta a Tijjaniya. Bayyana cewa waliyai sun fi annabawa daraja. Shi wannan fa ɗan ragewa in ɗan yi step kaɗan, wallahi nan gaba kaɗan akwai wanda za su, ko da yake sun ma faɗa ba adadi cewa waliyansu sun fi annabawa daraja. Yana nan a rubucen, kuna so duk za mu zo nan mu karanta mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa su rubuta wannan. A cikin Jawahirul Ma'ani akwai inda aka ce fa ku daina mamakin dan ya ce salatul fati tafi me? Tafi salatul Ibrahimiyya. Qur'ani ba shine ƙarshe ba? To sun ce tafi Qur'ani sau dubu. Sau dubu nawa? Ashe ba ni kaɗai ma na karanta ba. Tafi Qur'ani sau nawa? Wai wannan ita ce fa hayaniyar da aka zo wai da sunan lacca, wai alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqadhaha. Wai alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqadhaha. Alfitnatu me? Kai kanka ma ba fitinan nan ba ne? Akwai abin da yafi fitina sama da abin da ka zo ka faɗa? Akwai abin da yake tsagwaron fitina sama da abin da kuka zo kuka yi? Ka zo ka yi lacca, ka zazzagi Malam Jafar, ka ce Jafar gadon kaya, ka ce Albani dan ƙwaya, ka ci mutuncin mutane. Dan Allah wai wai ni misa wai mutane ba su da hankali ne wasu. Idan da hankali wanda ya zo ya ce alfitnatu na'ima la'ana Allahu man me aiqadhaha, me ya kamata a ji lafuzansa? To sai ka zagi wani, sai ka ci mutuncin wani. Kaga kenan yanzu wannan topic din da ka saka ya koma kanka. Kana cewa ni na zo ta da fitina, Allah tsine min ni mai ta da fitina, abin da ka zo kai ka tafi kenan. Sannan ku gane wasu daga cikinsu saboda jahilci na ji suna cewa wai wannan maganar hadisin annabi ne. Wallahi babu wani hadisin annabi, wallahi ko da Hassan, wanda yake cewa alfitnatu na'ima la'anallahu man aiqadhaha, babu shi. Magana ce maudu'iya suka zo suka kawo ta da sunan wai hadisin annabi ne. Akalla na gaya wa ɗaliban ilimi wannan, su je su duba su gani, za su gano cewa topic ɗin nasu ma matsala ne. Amma mu idan kuna so mu gaya muku tsinannu wanda Allah ya tsinewa da nassin Alƙur'ani, sai mu ta karanto muku su. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahu me? To ai kun san su waye kafirai, masu aqida kowa Allah ne. La'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah wa ya tsine wanda ya yanka kaza ba dan Allah ba, dan shirka. Ai kun san su waye suke sihiri da bokanci. To Allah ya tsine musu. In za mu kawo tsinannu a Qur'ani da hadisi, ai da yawa za mu kawo. Sai mu ce mutane ku duba ku gani wai su waye tsinannu. Ku da kanku za ku gane wanda Allah ya tsinewa. La'ana Allahu man awa muhdithan, hadisi ne ingantacce. Allah ya tsine wanda ya taimaki dan bid'a azzalimi. Manzo Allah ne ya faɗa, la'ana Allahu man awa muhdithan. Suna nan fa da yawa ba wayanda aka tsinewa. Ka zo ka ce wai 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 yanzu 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 abu shida za mu kalla. Abu na farko, salatin Ibrahimiyya daga bakin waye fito? Salatul fati daga bakin waye fito? Bakari. Shi kuma ya gaya wa Shehu Tijjani ko? Kaga dai, kaga wannan salatan guda biyu sun fito ne daga bakin wa? Katti. Shi kuma salatin Ibrahimiyya ya fito daga bakin wa? Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaji daga inda salatul Ibrahimiyya ya fito. Kai tsaye salatul Ibrahimiyya ya fito daga bakin da bai taba ƙarya ba. Wallahi wancan salatin kuma daga bakin maƙaryaci ya fito. Za su yi daidai? Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina. Salatin Ibrahimiyya ya fito ne a tsarin wahayi. A tsarin me? Wahayi. Shi kuma wancan salatul fati bayan Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan, sannan ba aka san shi.
Salatul Ibrahimiyya zaka gan shi a Bukhari, haka ne? Za ka gan shi a Muslim, za ka gan shi a Muwadda. Duk wa'annan a'immar ba su san wani salati ba sai salatul Ibrahimiyya. Shi kuma wancan aina zaka gan shi? Ko Adabul Mufrad da muka karanta, mun samu salatin annabi ko mu samu ba? Imam Nawawi ya samu, ya sa ko bai saka ba? To me yasa duk ba su saka salatul fati ba? Saboda bai kai matsayin na manzon Allah ba. Ka je ka ɗauko littattafai gaba ɗaya waɗanda suke na musulunci an yarda da su, salatin wa kake tarawa a ciki? To ashe waɗannan malaman da ba su saka salatul fati ba, mai yake nunawa? Ba su yarda da Salatul Fatih ba. Kaddara ma sun yarda da shi, kenan bai kai salatin Ibrahimiyya mai ba daraja ba, shi yasa ba su sa shi a cikinsa ba. Abu na uku, idan mutum ɗan halak ne mai kunya, zai iya cewa ga abin da aka tabbata ya zo daga bakin annabi, sai ka ce na wani annabi ya fi falala? Ni amfani da hankali, yan uwa, kan mu zama marasa hankali. Ko dai ba ku gane me nake nufi ba? Yanzu wannan littattafan ba guda biyu ba ne, ga ɗaya ga wannan ko? Sai a ce annabi ya riƙe wannan littafin amma bai riƙe wannan ba, wanne ne ya fi falala? Ballantana abin da ya fito shafafiya daga baki, baki ma irin na manzon Allah, har saboda rashin kunya da daƙiƙanci ka ce wai wanda ya fito daga bakin maulanka ya fi wanda ya fito daga wajen manzon Allah. Anya wannan maganar an ma yi wa annabi kara? Babu kwasu'il adabi a ƙarƙashin wannan maganar izuwa ga manzon Allah. Na rantse da Allah, wanda ya kalli abin annabi ya kalli na wani ya ce na wani nan ya fi na annabi, wallahi ya haƙƙara manzon Allah, wallahi ya raina annabi, ya kaskantar da annabi a lafazinsa. Za ku tuno wani darasi da ne a nan masallacin nake cewa a wacce ta fito daga bakin manzon Allah ta fi duk duniya su haɗu su dinga cewa a. To wannan ita ce ra'ayinmu akan manzon Allah. To ku kun ji yanda ra'ayinsu yake akan annabi. Shi yasa wai kuma a haka sai zo su ce wai mu ne makiya annabi, san bi mu san annabi, ai wannan makiya annabi, ya aka muka zama makiya annabi bayan duk wata magana mai nauyi daga bakin ku ake ji kun gaya annabi? Wannan ita ce aqidar su. Shi yasa wanda yake kiransa shi mai bautar Inyasi ne, kowa ya san shi a Kano, Abdul Inyas. Ai kun ji me ya gaya annabi. Su ba suna kallon shehunan su da girman matsayi, na rantse da girman Allah, sama da annabawa. Shine abin da muka iya fahimta a tare da su. Yanzu idan ba rashin kunya da rashin mutunci ba, a nan fa, nan ɗin nan layin afafa makwarar ɗin nan fa, mutum ya fito ya ce idan annabi da kansa sai ya tsago daga kabarinsa da ke Madina ya zo ya bi Inyas, wai annabi ne zai zo ya bi Inyas? Idan wai waye Inyas ne? Ana maganar manzon Allah, wai ya zo ya bi Inyas. In ku annabi ya sake ya kuskura bai bi Inyasi ba, to za su taka mai wuya. Kuma ya faɗi wannan ya tsallaka ya tafi. Ina soyayyar annabin suka ya zo nan in ya isa ya faɗa ya ji mana. To ai shine abin da shi wannan yaron yake faɗa, wai idan aka ce maƙiyin annabi sai ɗan izala ya waigo saboda ya san shine maƙiyin annabi, amma ɗan ɗariƙa kuma sai ya kama hanya ya tafiyarsa. Wai da ka ce maƙiyin annabi, ɗan izala kawai sai ya waigo. Na ce ka faɗi gaskiya, ɗan izala zai waigo ya kalli wanda ake nufi da maƙiyin annabi, ya cikumi kwalarsa, ya damfara shi da ƙasa, ya ƙwato wa annabi haƙƙinsa. Na ce a lokacin da ɗan ɗariƙa shi kuma zai kama hanya ya tafiyarsa, ya ƙyale annabi da kansa. Saboda me? Bai damu da annabin ba. Amma kai ka isa ka zo ka faɗi wannan maganar a cikin mu ka tsira? To wannan fa shine ƙoƙarin su da suke ba dare ba rana. Ina ma za a samu wani ya kuskure sai su je su kala masa cewa ya zagi manzon Allah. Shine ƙoƙarin da suke. Da Dr. Idris ya ce ba ma neman taimakon kowa sai Allah, sai suka ce ya ce ya zagi manzon Allah, ya ce baya son taimakon annabi. A masallacin fa muka yi darasi a wannan ɗan tsukun, muka ce dukkaninmu nan muna son ceton manzon Allah. A masallacinsa muka yi wannan karatun. Yana zaune ya ce eh ina son taimakon annabi ya cece ni, ya faɗa da bakinsa.
Amma duk da haka suka ce ya ce baya son ceton annabi, ya ce baya son kaza. Ni tun da Allah ya halicce ni ban taba ganin mutanen da Allah ya baiwa ƙarya da sharri, ƙarya da sharri irin 'yan ɗariƙa ba. Kuma ba za ka taɓa ganin tashin hankalinsu ba sai ka zagi shehinsu. In dai ka zagi shehinsu, wallahi ba su yadda ba, sai ta tashin hankali. An zagi shehi radiyallahu anhu, an zagi shehi, an zagi shehi radiyallahu anhu, subhanallahi, yanzu shehin aka zaga. Sai ga mutum yana wata karma kamar ya sha ƙwaya, wai an zagi shehi. A an zagi shehi, eh. Mutum ne fa normal, yana fitsari, yana kashi, yana tusa, sai me? An zagi wa? Kun ci sa'a na yi alkawari, alkawari ne tsakanina da manyan malamai na cewa ba zan sake zagi ba. Da kun ji abin da zan gaya shehin naku, na rantse da Allah, ni wallahi bana tsoronsa, baya mun kwarjini, baya mun shakka, baya burge ni, bana kwata kwata na tsane shi. Me zai maka? Me zai maka? Me zai maka? Kai da Allah, banda Allah fa babu abun tsoro. A zo ana tsorata ku da cewa in ka zagi shehi, halarar shehi. Wani dan uwana ne, batijja ne ni, labarin ku zan bashi yanzu, na tabbatar zai ji wannan karatun. Yace na san abin da ka faɗa, ramawa kuka, kuna da gaskiya, amma ina jiya maka kai dan uwana ne na jini, ina jiya maka halarar shehi. Nace halarar ta ci ubanta. Na ce ba wai shehin ba ma tukunna, halalar tasa Allah ya tsine mata albarka, in bata tsine ba Allah ya tsine mata. Kun fahimta? Kun waraka? Ba wata damuwa? Ku yi addinin ku kawai, sunna sak, biɗa sam, salatul Ibrahimiyya sak, salatul fati sam. Ba wani wanda zai tsorata ka daga yau. Ka tsaya iya abin da ka fahimta na aqida, malam. Kai mu ci gaba da.